Masu kallon mu da sauraron mu, ina kare muku lale marhabin a wannan shiri na mai albarka mai takin ibada da hukunci, a inda muke tattaunawa da ku game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen mai azumi, musamman abubuwan da suke gittawa sukan ainihin ruɗa wasu masu azumi, suna ganin shin ya halasta in yi haka ko bai halasta in yi haka ba. Gabar da za mu tashi a wannan shiri mai albarka, za mu tashi ne akan gabar hukuncin mutumin da yake azumin watan Ramadana sai buƙata ta sa a yi mishi at-tahlil ko alfahs, wato a ainihin ɗibi jinin shi a duba yana da cuta kaza ko bai da cuta kaza. So da yawa mutum bai da lafiya yakan je asibiti a ce za a ɗibi jinin shi a gwada a gano ciwon shi. Menene hukuncin mutumin da ya ba da jinin shi aka gwada aka gane yana da rashin lafiya ko bai da ita? Mutum na biyu, mutumin da ya ɗibi jininsa ya ba da, ya yi attabarru'u biddami, wato ya ba da agajin jini. Kila wani bai da lafiya aka ce sai an yi ƙarin jini, shikenan sai aka zo aka ce to wane muna neman buƙatar jini saboda za a yi wani ƙarin jini, sai ka ɗibi jininka ka ba da alhali kana azumi. To menene hukuncin mutumin da aka ɗibi jinin shi don a gano ciwo ko kuma aka ɗibi jinin shi don a ainihin tallafa ma wani? Malamai, Allah Maɗaukakin sarki ya musu rahama, sai suka raba matsalar guda biyu. Suka ce abu na farko, at-tahlilu lis-sa'imi la ba'sa bihi. Idan aka ɗibi jinin mutum don a yi tahlili a fahimci ciwon da ke damun shi, suka ce babu laifi a ciki. Me ake nufi da ɗiban jini? Ya'ani akhdhu ayyinatin min damihi, a ɗan ɗibi wani kaɗan daga cikin ainihin jinin shi, li ajlil kashfi, don a ainihin gano cutar take ta damun shi. Aka ce haza ja'izun wala ba'sa bi, wannan halals ne, babu laifi a ciki. Domin jinin da za a ɗiba a yi tahlili gaba ɗaya wata 'yan roba ce da bata wuce ainihin yatsa ba, da wuya ma a jajin da zai cika ta. Wani lokaci za ga an ɗibi jinin bai wuce 1/3 yatsan nan nawa ba, ko rabi ko 2/3. To ƙaddara ma an ja jinin ya kai ainihin yatsa guda. To malamai suka ce wannan babu laifi. Duk mutumin da yake azumi buƙata ta sa aka ɗibi jinin shi aka yi tahlili, aka ainihin auna shi, aka gano ciwon da ke damun shi, tunda jinin kaɗan ne, malamai suka ce wannan babu laifi. Wa amma tabarru biddami, amma mutumin da za a ɗibi jinin shi mai yawa don a taimaka ma wani, malamai suka ce fallazi yazhar anna tabarru'a biddami yakunu kathiran. In dai za a ɗibi jininka don a taimaki wani ne, to lalle za ga an ɗibe shi da yawa, akalla za ga an ɗibi roba guda. Fa yu'ta hukumul hijama. To da haka duk mutumin da aka ɗibi jinin shi har ya kai roba guda don a ƙara ma wani, to shi hukuncin shi hukuncin wanda aka yi makaho. Da haka jinin da ake ɗiba a jikin mutum lokacin da aka yi mai ƙaho za a ga yana da yawa. To sai aka ba hukuncin mutumin da aka ɗibi jinin shi aka tallafa ma wani hukuncin ƙaho. Bi ma'ana ba a kallon mujarradin fitan jini, a'a ana kallon yawan shi ne. Idan ya fita da yawa ta irin wannan siga ta a yi ƙaho ko mutum ya kwanta a tsotsi jinin shi don a zuba ma wani, suka ce to wannan azumin shi ya kare. Amma wanda aka ɗibi jinin shi ɗan kaɗan aka yi tahalili, aka yi alkashfu, aka yi alfahsu, to wannan babu laifi. Aka auna jinin aka gano yana da A1 ne ko O ko ma wani irin nau'i ne na jinin shi, ko kuma yana fama da malaria ko yana fama da cuta kaza da cuta kaza da cuta kaza, wannan bai ainihin karya ainihin azumin shi ba. To har ila yau suka ce amma akwai halin da mutum zai samu kanshi yana azumi a ce ana neman jini, to a wannan lokaci ya halasta ya ba da wannan jinin, amma fa ya sani azumin shi ya kare. Wani lokaci kenan? A lokacin da aka samu mara lafiya, likita ya ba da yaƙinin cewa wane bai da lafiya, ana da buƙatar jini roba ɗaya ko roba biyu ko roba uku. Matuƙar ba a samu jinin nan ba ya ƙara awa 1 ko 2 zai mutu, kuma gabanin a sha ruwa za a kai awa 5 ko 8 ko 10. To a nan kam ya halasta ka ba da jininka don ka tseratar da wannan wanda zai halaka. Domin mun karanta a baya cikin abubuwan da ya halasta mai azumi ya yi ko ya aji azumi Ko ya karya azumi, akwai ceton rai. Idan ya zama an yi hatsari ko wani lalura ko wani rashin lafiya ko mace za ta haihu ko makamantan wannan, ana da buƙatar jini, matuƙar ba a samu jinin ba mara lafiya zai mutu. To shikenan, kuma ya zama ba mamaki ma ɗan uwanka ne, mahaifinka ko matarka ko ɗanka ko makwabcinka ko wani na kusa da kai, babu wanda zai ba da sai kai. Zai iya yiwuwa an samu mutane da yawa duk an auna jinin, babu wanda jininsu ya yi daidai da na mara lafiya sai kai. Ko kuma ya zama ga mutanen da yawan jininsu ya yi daidai da na mara lafiya, amma kuma suna da waɗansu irin cututtukan da idan aka samu wani zai iya mutuwa. Sai likita ya ce a'a, jinin wane ne kawai mai kyau, ko kuma jinin wane ne kawai ya yi daidai da jinin mara lafiya, alhali kuma wanan nan da aka ce a ɗibi jinin shi yana azumi. To sai malamai suka ce ya ba da jinin, azumin shi ya kare. Idan azumin shi ya kare, to kuma shikenan sai ya zugume ya daina cin abinci har rana ta faɗi, kuma bai da ladan azumi. Suka ce a'a, da ka ba da jinin shikenan sai ka ci gaba da cin abincinka, ka ci gaba da shan abin shanka, shikenan sai gobe ka tashi da azumi, bayan sallah sai ka rama, domin wannan azumin ka karya shi ne don ka ainihin ceci rai. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da ainihin taimaka ma rai da ainihin ceton rai a lokacin da aka ga ta shiga cikin ainihin wani hali na kakanikayi. Kamar yadda muka ce, mutum ne gobara ta tashi, yana azumi, ya galabaita, ya gashi a kwance, ko motsi bai iya, sai aka ce ga gobara, ga gobara, kowa ya watse, an bar jariri a cikin ɗaki, ko wata tsohuwa, ko wani marar lafiya, ko wani gurgu ko makaho, ga su a cikin ɗaki gobara. Dan Allah malam ka zo ka taimaka a je a ceci wannan. Ce wallahi ban iyawa, ban iya tashi saboda azumi. Sai a ce ga roba kunu sha ka yi kat, nan ma zai ya ɗiba, a kawo fura, a kawo to, ya ci abinci ya kat, sai ya je ya ceci rai. Wannan babu laifi, domin yana ga cikin ainihin ayyukan da addinin musulunci ya zo man da su, kuma ayyukan da musulunci ya ainihin kwaɗaitar da mu akan yin su, kuma ainihin musulunci yake son mutum ya siffantu da ainihin ɗabi'a ta ainihin taimakon yan uwan shi. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abu na gaba cikin hukunce-hukuncen da suke gittawa mai azumi, akwai halin da mutum zai samu yana azumi sai ya ji bakin shi ya bushe, komi yanda zai haɗiye babu, saboda tsananin zafin rana. Shi sai ya ɗan ɗibi ruwa ya kurkura bakin shi ya zubar. Mai hukuncin azumin shi? Azumin shi yayi, domin ruwa yana karya azumi idan me ya wuce makoshi. To wannan bai wuce ba, ya ɗan kurkura bakin shi ne ya zubar dan ko zai ɗan tsotso wato miyau, domin ittifaki malamai sun tabbatar da cewa dan mutum ya haɗe miyan shi yana azumi ba abin da ya cutar da azumin shi. To da haka mutumin da ya kurkura baki ya zubar, azumin shi babu laifi. Ko kuma mutum ne yake tafiya ana aikin kwalta ko wata ƙura ko wani abu ya zo sai ya shige mishi hancin shi, duk ya ji ƙura a cikin hancin shi, sai ya ɗan ɗibi ruwa ya shaƙa ya fyace yana azumi, azumin shi babu laifi, babu abin da ainihin ya cutar da azumin shi. Sai dai ka ji ka sani, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi magana game da hukunce-hukuncen alwala. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ku dinga cika alwala, wa khallil bainal asabi, kuma ku dinga tsatsefewa tsakanin in yatsunku, wa balig fil istinshaq, idan kuka zo alwala za ku shaƙa ruwa, to ana so ku shaƙa ruwa sosai. Sai ce illa an takuna sa'iman, sai dai in ka kasance kana azumi. Kaga ashe ko da buƙata ta sa zaka kurkura bakinka ko kuma zaka shaƙi ainihin ruwa ba a cikin alwala ba, to ana so ka yi ne bakin gwargwado. Me alwala ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kar ka zuƙa da yawa, saboda ana gudun mene ya wuce cikin makoshinka. Wannan hadisi ne ingantacce, al-Imam Abu Dawud ya fidda shi a cikin Kitabud Dahara, namba hadisi na 142. Da haka yan uwa musulmi, mai azumi yana da dama ya kurkura bakin shi ya zubar da sharaɗin kar ya sake wani abu ya ainihin wuce makoshin shi, kamar yadda yake dama ya shaƙa ruwa a cikin alwala ko a wajen alwala, amma kada ya zuƙa da yawa don ana gudun ya ainihin wuce ainihin makoshinsa. Allah maɗaukin sarki ya ainihin datar da mu. To mai tambaya zai iya tambaya, to mutum ne yake alwala sai ko ya shaƙi ruwa, yana shaƙa sai ko ruwan sai ya wuce, har ya wuce makoshin shi. Dama Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa balik fil istinshaq, Illa an takuna sa'iman, ku tsananta ku kai matuƙa wajen shaƙa ruwa sai dai in kun kasance kuna azumi. Idan kana azumi kar ka yi haka. To shikenan sai ka zo kana azumin, ka ko shaƙa kawai baka yi aune ba, sai ruwan ya wuce makoshinka. Kaga ya gitta inda ba a so ya gitta. To ya azumin ka ya karye ko bai karye ba? Sai mu ce azumin ka bai karye ba. Ha, me isa azumi bai karye ba? Saboda mutum bai yi nufi ba. A darussan da su gabata, cikin abubuwan da mutum suke karya mishi azumi, sai idan ya yi nufi. In mutum ya shaƙi ruwa kam dan ya wuce mishi, to kan azumin shi ya karye. Amma idan ka shaƙa ne ba tare da nufi ba, sai ko ya wuce, shikenan azuminka bai ainihin karye ba. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa ana fahimtar wannan karatun da kyau. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya hana a yi don kar ya wuce. Me yasa annabi ya hana? Don kar ka ja abin zai karya maka azumi da gangan. To amma kai ne ka manta, ko kun baka yi aune ba ya wuce ba tare da nufi ba, ainihin ba Allah bai kama ka da laifi. Domin Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin ƙarshen suratul Baqara, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ya Allah, kada ka kama mu da laifin da muka yi shi cikin mantuwa ko kuma muka yi shi akan kuskure. Wannan ko yayi ne akan kuskure, ba yi ba ne akan ainihin da nufi. Kuma zai wahala mutum da mai hankali ya ɗibi ruwa ya shaƙa da sunan ya wuce mishi makoshi ya ji sauƙi. Mafi yawanci ruwan da yake wucewa daga hanci ya kai makoshi, ai matsala ma yake ba mutum. Sai ka ji yana tari, ya samu matsala. In ma wani ganganci ne, sai dai ya kurkura ya sa a baki, domin nan ne mazinna ta ya wuce. To da haka akwai abubuwan da shari'ar musulunci tana kallon manufa ne ga yin su, ba wai mujarradin yin aikin ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, kuma Allah madaukakin sarki muke roƙo ya gafarta mana. Abu na gaba, mai tambaya zai iya tambaya hukuncin mutumin da yake azumi ya fesa turare. Kamar yadda muka sani, turare ya kaskashi biyu. Akwai turaren wuta, akwai kuma turare na ruwa. Wato akwai mai hayaki, akwai mara hayaki. To menene hukuncin mutumin da ya shaƙi ainihin turare alhali yana azumi, ko kuma ya fesa turare alhali yana azumi? Shi ma dai kamar yadda hukunci ya gabata, baya karya azumi, sai dai ana so mutum ya nisanci duk abin da zai ainihin cutar da azuminsa. Hakikatan muna yin waɗannan tahlilat ne saboda akwai malaman da suke ganin ainihin makaruhi ne, wasu kuma suna ganin ya halasta. To kullum mukan duba a cikin zantuttukan malamai wanne ne ya fi kusa da daidai, ko kuma wanne ne fatawashi muka ji mun fi gamsuwa da ita ƙarƙashin karantarwar Ƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai mu bayyana. Ko da ka ji wata fatawa ta saba ma wanda ka saba, to ka ɗauki matsalar da sauƙi, domin duk matsalar take da ainihin wujhatu nazar. Wannan malamin zai iya fahimtar kaza, wancan zai iya fahimtar kaza. Dan ka ɗauki fahimtar ka ba za ka zama abin zargi ba, dan na ɗauki fahimta ta ban zama abin zargi ba. Abin da ake so dai duk abin da za mu yi musamman muna yin shi ne akan dalili, ko kuma mun samu wata mudogara da kan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko sahabbai, ko tabi'ai, ko malaman zamaninmu. Malamin da muka tabbatar da yana da alamar tsoron Allah, yana kwatantawa, yana gina addinin shi akan ilimi, to za mu ɗauki karatun shi, za mu ɗauki fatawar shi. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abu na gaba cikin abubuwan da mai tambaya zai iya tambaya, akwai matsalar mutumin da yake azumi kawai sai ya manta ya ci abinci, musamman azumin fari, azumin ɗaya, azumi na biyu, azumi na uku. Mafi yawancin mutane tun da ba a saba da azumi ba, an daɗe tun bara, an yi watanni ba ya azumi ba, za ga wani ya manta ya ci abinci. To mutumin da yake azumi ya manta ya ci abinci, azumin shi bai karye ba. Amma fa mun ce in ya manta, ba wanda ya ci da gangan ba. Ko da ko ya ci ya kat, da mutum zai zo ɗaya gida ya tadda abinci gashi nan a cikin flax, a cikin kwano, tuwo da miya da nama da ruwa da komai da fura, ya zauna ya ci ya yi kat, amma tsakanin shi da Allah ya manta ne. Sai da ya sha ruwa ya yi kat, ya miƙe, sai ya tuno fa cikin azumi ake, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya kenan? Shi kenan ka ci bulus. Allah ne ya sauƙaƙa maka, Allah ne ya ciyar da kai.
Wani zai ce kai, wannan fatawa ta yi nauyi. A ba ta da nauyi. Me yasa ba ta da nauyi? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. Ya tabbata cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyatum sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu. Mutumin da yake cin azumi, wato yake azumi, sai ya manta ya ci abinci ko ya sha abin sha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ci gaba da azumin shi, Allah ne ya ciyar da shi, Allah ne ya shayar da shi, babu abin da ya ainihin cutar da azumin shi. Allahu akbar. Wata shari'a sai shari'ar musulunci, ita ta hana ka, ita ta baka dama. Ta ce karkaci, sai ka manta ka ci, to babu laifi. Daman mun karanta baya kaɗan, Allah yana cewa rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Allah muke roƙo ya gafarta mana, ya tausaya mana, ya anshi ibada mu. Abinda muka faɗa daidai, ya Allah muna roƙonka ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah gafarta mana. Na koro bayani sai na ga ana ta nuna min danja, ana nuna min lokaci yayi, dole in tattara inawa inawa in yi sallama da ku. Ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewar shi. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Sai idan Allah madaukakin sarki ya samu na sauran numfashi, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.